Tsarin da ba na Allah ba ne, to wannan tsarin rusasshe ne. Don haka bari mu gangara kan zancen sallar Juma'a da na fara ɗauko maganarta. Mun ce rasa Juma'a sai jahili. To Annabi Muhammad, Allah ya yi masa albishir, ya ce: "Wa iza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman." Allah na gaya maka, kai Annabi Muhammad, idan mutane suka barka suka ta harkar kasuwanci, kowa ya ga kasuwanci ya yi mai sallah ya gudu ya barka, sai Allah ya ce wa tarakuka. Ka ɗin nan ta nuna mutum ɗaya. Annabi Muhammad ko shi kaɗai ne, sallar Juma'a zai yi, raka'a zai yi guda biyu. Idan ka ce yanzu dalilin wai baka samu jam'i ba za ka yi raka'a huɗu, shi yanzu idan ka rasa sallar azahar, raka'a takwas za ka yi koko raka'a huɗu? Dole raka'a huɗu za ka yi. In ko ka ce idan ka rasa Juma'a raka'a biyu, to bari ka zo ka raka'a huɗu, to in ka rasa azahar sai dai kai raka'a takwas, kuma in ka sha azumin watan Ramadan sai dai kai guda 60 kenan. Kuma in kai alkawari ka an shi bashin 100,000. Tsarin da ba na Allah ba ne, to wannan tsarin rusasshe.
To kun ji, sallan Juma'a raka nawa ya ce? A'a, biyu ya fada. Ya ce saboda ai mu muna cewa idan ka rasa sallan Juma'a raka nawa za ka yi? Hudu. To shine yake cewa idan wannan shine mizani, ya kamata in ka rasa sallar azhar ka yi raka'a takwas. Kun fahimta? To yanzu abin tambaya, shi sallar Juma'a a wace aya ce ai sallar raka'a biyu? A wace aya ce? Iya abin da Allah ya gama magana game da sallar Juma'a shine: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, idan an yi kira zuwa ga sallah, min yawmil jumu'ati, zuwa ranar Juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, wazarul bayya, ku bar siye da siyarwa. To kaga kenan batun maganan Qur'ani zallatawa ta tashi daga aiki. Yanzu ya koma Qur'ani da da'awar masussuka. An fahimta? To da suka fahimci wannan ba zai bulle ba, wannan na son muku bayanin yaudarar su ne. Da suka fahimci wannan ba zai bulle da su ba, saboda idan an da'awar cewa Qur'ani zallan nan, idan suna wannan da'awar ba za su samu shiga wajen yin dariƙa ba, ba za su samu shiga wajen yan kadiriya ba. Sai suka ce a'a, hadisan da suke da alaka da taba mutuncin Annabi shi suke fara da shi, sauran hadisan ba su da matsala da shi. Kaji kalmar? Ba wai sun yarda da shi ba, su da matsala da shi. To sai ake yaudarar mutane da sunan wannan, saboda dan ka ji cewa kaman wani abu ne na gaskiya ake so a yi amfani da shi domin a je a samu Allah lafiya. A'a, ana amfani da shi ne domin a jawo wasu mutane a yaudare su. To shi yasa muka ce akwai hadisai da dama wayanda Bukhari da Muslim suka ruwaito su. Idan har da gaske ne ba wai hadisan da suka taɓa mutuncin manzo Allah kamar da suke da'awa suke magana akai ba, to kamata yi wa'innan hadisan da ba su taɓa mutuncin Annabi ba su fito su dinga wa karantar da shi. Amma tunda ba sa karantar da shi, suna da matsala da shi ko ba su da matsala da shi? Suna da matsala da shi. Sannan idan Qur'ani da mutum yake da'awar cewa da Qur'ani kadai zai yi addini, akwai abubuwa da yawa wanda in ka lissafa ba zai yiwu ba. Sai daga cikin yan uwa ya kawo aya da ta yi magana wa wasariqu wasariqatu, Allah ya ce faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ya sun yi sata, a yanke musu wa. Wallahi wani naƙadi da na jiya wannan ayar tafsiri da sai da na tausaya masa, saboda jahilci kawai ya buga. Na farko dai, idan aka ce sata, to na farko muna buƙata mu gane cewa adadin abu nawa ne idan mutum ya sata za a yanke mai hannu. Koko da ya saci allura ko sai aka kama hannun shi ya yanke? Qur'ani ya faɗa? Bai faɗa ba. Kuma ba inda zaka nemo yar uwarta da za ta fassara ta, bare ka ce tafsir Qur'ani bil Qur'an zaka yi. Shi yasa muka ce wasu ayoyin hadisai ke zuwa su fassara su, wasu ayoyin ƴan uwansa ayoyi ke fassara su, wasu ayoyin ba su da nabiyansu, ba su da ƴar uwa da zaka nemo ka hada su da shi. Daga ciki akwai wannan aya cewa wasariqu wasariqatu, ba a yi maganan adadin abin da aka sata ba, amma kowa ya sani sata ne sata ne ko? Da wanda ya saci reza, da wanda ya saci babban waya, da wanda ya saci mota, duk sunan shi me? Barawo. Duka yanzu ya kama a yanke musu hannu. Amma hadisin manzon Allah sai ya nuna cewa ba za a yanke wa mutum hannu ba sai ya saci abin da ya kai wa rubu dinar. Abu na biyu, daidai ina za a yanke? Duka ana cewa hannu. Da ya tashi sai ya nemo ayar da ta yi magana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai me? Ce ila marafiqi, ya ce daidai nan za a yanke hannun. Kaga fa ayar alaula sai ya ɗauko yawa ya fassara wannan ayar da ita.
Kuma Allah ya ce wa anzalna ilayka zikira, kai Annabi Muhammad mun sauko maka da Alqur'ani litubayyana lin-nasi me ma nuzil, dan ka mutane jawabin wannan Alqur'ani da aka saukan musu. Dan Allah yana iya kawo min inda Annabi ya gaya mishi cewa ayan alaula ta fasara mishi ayan nan? Ba zai iya ba. To ina hankalin mutane yake? Sannan da zaka gane rigimar tasu, nasarar da muka yi, kun san cewa mun yi nasara a kansu. Daga cikin nasarar da muka yi a kansu, ba sa iya yanzu, bai iya zuwa yanzu ya zakulo hadisan, sun kare. Ai da mana fada za su kare. Yanzu abin da ya koma shine ɗaukan sautukan malamai yana daddatsewa. To daga nan idan sautin sun kare, ina za a tafi? Na ce kuma kar ya daina zagin yan izala, yana daina zagin su to yan dariƙa za su dare mishi. Dama abin da yasa suke zuwa shafin shi kenan. Su in an zagi izala sai kabbara su ce to masha Allah ga cin uban izala. Abin da ba su yarda da shi ba, ba za su yarda da shi ba. Kawai in yana dainawa to su tabbata cewa za su wa, to kuma ya kusa ya gama.